أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تريد وترضى. Masu kallo na saurare na a daidai wannan lokaci, ina muku barka da saduwa a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya kuma shiryar da mu, ya kuma sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Kamar yadda masu kallo wanda suka halattu a yanzu za su iya ganin na sa taken wannan ɗan darasi nawa, duk da ba jimawa zan yi ba, mai taken "Waye malaminka?" To, abin da ya sa na sa ma wannan darasi "Waye malaminka?", nasiha ce guntuwa, ba wai doguwa ba, duk da kasancewa in ana so a yi jawabi kan waye malaminka zai ɗauki dogon lokaci, zai ɗauki dogon kuma jawabi. To amma a taƙaice nasiha ce khasatan zuwa ga 'yan uwa musulmi kan waye malaminka. Waye malaminka? Idan aka ma wannan tambaya tana da amsoshi da yawa. Waye malaminka? Waye malaminka? To, abin da ya sa nake magana akan cewa waye malaminka shine malaminka yana iya zama aljannanka, yana iya zama wutanka. Kuma bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da daɗewa, wa'inda suka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wucewar manzon Allah su ne sahabbai. Kaga kenan sahabbai waye malamansu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan shuɗewan sahabbai, wa'inda suka gaji sahabban su ne tabi'ai. Kaga kenan waye malamin tabi'ai? Su ne sahabbai. Bayan wucewan tabi'ai sai aka samu tabi'ut tabi'in. Su kuma kaga tabi'ut tabi'in waye malamin su? Kaga tabi'ai kenan. Bayan wucewan tabi'ai sai aka samu malamai, wanda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa al-ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Yau duk malamin da zai jagorance ka kan lamari na addini, ka sani fa jagorantan malamin nan akan abin da ya shafi addinin ka ba kaman jagoranci ne akan abin da ya shafi siyasa ba. Domin ita siyasa harka ce ta kuɗi, harka ce ta kasuwanci, harka ce ta cimma wata muradi. Amma shi harka ta addini harka ce ta abin da ya shafi shiga wuta ko shiga aljanna. Shi yasa a matsayinka na mabiyi, duk lokacin da ka kuskure ka bi wani malami, kuma wannan malamin ya ja ka zuwa ga halaka, to shi kenan ka tafi kenan. Shi yasa dole a matsayinka na musulmi ka binciki waye malaminka. Shin wannan malamin naka da yake jagorantanka kan harkar addini malami ne da Allah ya ta'ala ya yarda da shi, ko malami ne da ake kiransu malamai rabbaniyun? Idan muka koma cikin abin da ya shafi maganganun magabata, duk wanda yake karanta usul na hadis, mustalahul hadith, zai ga yadda malamai suke bayani da jawabi kan abin da ya shafi wa'inda ya kamata su zanto cewa sun jagorance ka lamarin addininka. Kuma idan aka samu kuskure wani maɓatacce ya jagorance ka kan abin da ba addini ba, to za ka ɓaca ɓatan da bai yiwuwa kuma ka dawo ka gyara shi. To shi za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi yake cewa alaikum bi sunnati. Duk lokacin da rikici zai faru, Annabi ya ce ina horon ku da ku riƙe sunnata wa sunnatu khulafa'ir rashidin, da kuma sunnoni na wanda sunnonin kalifofi na shiryayyu. Annabi ya ce addu alaiha bin nawajid, ku riƙe wannan sunnan da mataunai. To kaga a nan ashe za a iya samun rikita-rikita. Kaga kenan abin da zai kawo ma mutane tsira shine bin malaman kirki da za su nuna musu hanya madaidaiciya. Kamar malami kamar Ibn Sirin ya yi magana akan abin da ya shafi halakan wani ya jagorance ka kan harka ta addini. Ibn Sirin ya faɗa cewa inna hazal ilmu dinun, wannan addini, ilimin da muke ake da shi na addinin musulunci shine fa addinin baki ɗaya. Sai ce fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, ku dubi su waye za ku riƙa karɓan addinin ku.
Ku dubi wani malami ne zai jagorance ku ya gaya muku Allah ya ce, wanda zai jagorance ku zuwa aljanna. Domin kuwa duk wanda ka riƙe, ka danka rayuwarka gaba ɗaya da nasararsa da tsiranka na lahira a hannunsa. Kaga ko idan ka danka amanar addininka a hannun wanda yake maciyin amanan addini ne, to zai ci amananka, sannan kuma ƙarshe za ku dangana zuwa ga jahannama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce akwai du'atu ala abwabi jahannama. Kamar yadda ina ga Huzaifa yake faɗi ke cewa mutane sun kasance suna tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan alheri, ni kuma na zo ina tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya shafi sharri, sai ce tsoron kar in fada cikin ta. To wannan lokaci sai ke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi daga ciki yayi magana a cikin amsoshin da annabi ya faɗi ya bashi, sai ce akwai du'atu ala abwabi jahannama, akwai malaman da suke tsayawa suke kira zuwa ga ƙofar jahannama, suke jan mutane su kai su su baro su, kuma wanda ƙarshe abin da zai zo ya faru a tsakaninsu a lahira shine la'ana. Za a riƙa tsine ma juna, ana la'antan juna game da irin wa'innan rayuwa. Da ya faɗi haka sai ke cewa fanzuru, ku dubi waye zai jagorance ku akan harkan addini, waye. To saboda haka kaga ya ce amman ta'khudhu dinakum, fanzuru amman ta'khudhu dinakum, ku dubi wanda za ku karɓi addinin ku a hannunsu. Idan malamin ka ya zamanto cewa bid'a ce harkarsa, to kaga ba abin da shi dora ka in ba akan bid'a ba. Idan malamin ka ya zamanto zagin sahabbai ne harkansa, ba abin da zai dora ka akan abin da ba daidai ba, ba abin da zai dora ka akai in ba zagin sahabbai ba. Idan malamin ka dan ashar ne, to ba abin da zai koya maka in ba ashar ba. Shi yasa zaga wasu suna jawabi cewa wasu suna reply zuwa ga wasu masu dan maganganu. A to ai ba abin mamaki ba ne dan shi ya zage ka, saboda ya zagi wanda ya fi ka sahabbai. To wanda zai zagi sahabbai ko kuma ya zagi tabi'ai, abin mamaki ne dan ya zage ka? Ba zai zama abin mamaki ba, saboda ya zagi wanda suka fi ka. Saka ni ban damuwa ma wai kai dan shi'a ya zurɗurka min ashar ko ya zuba min ya wato ainihin ashariya, saboda ni na kan lura cewa idan har za a zagi sahabbai to ban fi ƙarfin a zage na ba. Idan za a ci mutuncin sahabbai ban fi ƙarfin a ci mutunci na ba. Idan za a yi masa Nana Aisha kazafi, ni ba ban fi ƙarfin a min kazafi ba. Idan za a zargi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ba fi ƙarfin a zarge ni ba. Kaga duka wannan abin ne. To tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, lokuta ne wanda ake jujjuya shi tsakanin mutane. Shi yasa idan muka koma cikin littafin Ahalari, za mu ga a cikin littafin, duk wanda yake karanta Ahalari zai ga bayanin da malamai suka yi akan cewa ya kamata ya zama malaminka. Duk wanda ya je koma inda daidai inda mai Ahalari yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi, baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a kai. Wa yas'al ulama, sai ce kuma ya riƙa tambayan malamai. Wa yas'al ulama, kuma ya riƙa tambayan malamai. Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koyi da malaman nan masu koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce allazina yadulluna ala ta'atillahi, su ne malaman da suke yin nuni akan yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan, sannan suke tsawatarwa daga bin shaitan. Yanzu kaga sai ka tsaya a matsayinka na mai hankali, Allah ya baka hankali, watakila banda hankalin ma Allah ya baka fahimta na addini daidai gwargwado. Sai ka duba a cikin malaman da muke da su masu kira zuwa addinin Allah, su waye ke ƙoƙarin, wato su waye ke ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ayyukansu? Su waye ba koyar da tsubbu suke ba? Su waye ba bid'o'i suke koyarwa ba? Su waye suke kira zuwa ga yi ma Allah biyayya, ba wai suke kira zuwa ga a musu biyayya ba? Su waye ke kira a musu hidima, ba a yi ma manzon Allah da Allah da manzansa hidima ba? Su waye ke tsubbu? Su waye ke sihiri? Su waye ke abubuwa irin wannan bori? Duka duba a cikin malaman da ke kira tsakaninka da Allah, a cikin wa'innan malaman su waye ke wannan? Su waye ke ƙoƙari a ɗabbaka sunnan Annabi? Su waye ke ƙoƙarin a yaƙi bid'a? Su waye idan an zagi Annabi suka yi ƙoƙari su kare? Su waye idan ana nema a yi addini propaganda suke ƙoƙarin su ga sun kiyaye kare addinin? Su waye, su waye, su waye? Wannan amsa ce kai mai hankali za ka gane haka. A ƙasan nan kowa ya sani a baya kafin zuwan malaman sunna ƙasar tana cikin rikici.
Bokanci, sihiri, tsafi, dodo, duka wa'annan abubuwa an samu ƙasar nan cikin tana cike da wannan abubuwan gargajiyanci. Shi yasa wanda in Allah ya da a cikin littafin da za mu fara kwanan nan, watakila gobe ko jibi mu fara littafin nan mai suna Nurul Albab, littafin Dan Fodiyo, za ga duka bayanan da yake irin abubuwan irin kwama calan da Dan Fodiyo zo samu Hausawa akai, ya zo ya yaƙi wannan abin da ilimi da jihadi. To dai idan ka zo ka duba, za ka samu cewa kafin zuwan malaman sunna da ana cikin wancan duhun, sai da malaman sunna suka zo suka haska mutane. Yanzu cikin abin da ake ta sihiri, duk da ana yi har yanzu, amma a ciki an rage kaso da yawa. A cikin kaso 100, aƙalla an rage kaso 30, wanda kila a ce 70 ɗin yana nan, ana nan ana taɓa, da mutane sukan yi sukan koma ruwa saboda san rai. To a nan wajen kaga kakan fahimci wani malami ne kamata ya jagorance ka, su waye wanda idan matsala ta same ku a ƙasar nan suke fitowa su yi ca akan matsalolin domin su ga sun kawo muku hallu, su kawo muku solution. Za ka samu cewa malaman sunna ne. Su waye lailin wani hara suke karantar da mutane hadithi, haddathana haddathana, duk inda ka je majalisoshi za ga ana karantar da littafi. Su waye? Za ka samu cewa malaman sunna ne. Wasu ma gaba ɗaya ba a jin labarin ɗuriyan musulunci da ɗuriyan cewa ana addini sai lokacin maulidi ya zagayo. Kuma ko lokacin maulidi ya zagayo ma, bankauran da ake ma yafi abin da ake tunanin cewa addini ne cikinsa. Ɓannan da take kawo yafi maslahar, domin akwai cuɗanya tsakanin mata da maza, akwai waye, kaɗe-kaɗe da raye-raye da abubuwa dai da irin dai abubuwa gashi na wanda zaka samu mafasid ɗin yafi masalih ɗin yawa, mafsadar tafi maslahar yawa. To idan muka duba a nan wajen, tun daga nan zaka fara ganewa, saboda akwai dalili addini ana gabatar da shari'a da nassi kan hankali, amma kuma ba a kore hankali. An yadda kai amfani da hankalinka, amma ya zamanto nassi ke jagorantar hankalinka. Shine ma'ana ka riƙa auna wasu abubuwan da hankalinka cewa ya kamata kaza ya kasance ya zama kaza, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa anna wa wato ainihin suke cewa wato ainihin da a ce mun kasance muna wato ainihin hankaltuwa, mukan kuma muna saurare, to da ba mu hallaka ba, ma kunna fi ashabi sa'ir. To idan muka duba a nan wajen, kaga an kawo abin da ya shafi hankali. A wani gurin zaka ji ana cewa afala ta'qilun, ba za ku yi hankali ba. Kaga kenan ana amfani da hankali wajen fahimtar addini, amma sai dai addini shike jagorantan wa? Shike jagorantan hankali. To idan muka duba a nan wajen, kamar yanzu a cikin suratul Ali, a cikin suratul Anbiya, za mu je da Annabi Ibrahim ya kawo, za ga ai amfani da hankali a wajen da Allah yake cewa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum wa aba'ukum fi dalalin mubin qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi wallazi fararahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidina wa tallahi la aqidanna asnamakum. Akwai wanda yake cewa uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Kaga nan uffil lakum, tir da irin abin da kuke da abin da kun kuke bautawa ma koma bayan Allah. Sai ce afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba. Kenan ashe akwai abin da dole za ka yi amfani da hankali wajen ganin ya kamata, ba wai bai kamata ba, ba ya kamata da abin da bai kamata ba. To kaga ashe duk wanda zaka bari ya jagorance ka, jagorance ka kan gaskiya, ya jagorance ka kan sunnar Annabi, kaga samu galibi malaman da ba na sunna ba suna kiran mutane ne su musu hidima, ba su yi ma Annabi hidima ba. Amma sai dai za a fake da rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dangana mutum zuwa ga wasu malaman, wannan malaman su ne ake so kai ma hidima. To shi yasa ka sani waye malaminka. Wannan malamin naka da kake yake jagorantanka yana da alaka da shiga wutanka fa da aljannanka, yana da alaka da shiga wutanka da aljannanka. To sai yasa yake cewa wallazina yadulluna ala ta'atillah, allazina yadulluna su ne malaman da suke nuni ala ta'atillah kan yi ma Allah biyayya, muhadhiruna min ittiba'i shaytan, suna kuma gargaɗi akan bin shaytan. To a nan idan muka koma a cikin ayan Qur'ani cikin suratu wato ainihin suratu Nahli, Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ku riƙa tambayan malamai idan kun kasance ba ku sani ba. Sai ya ce wa yas'al ulama, ya riƙa tambayan malamai. Wasu irin malaman su ne malaman sunna. Ba kowane malami ba ne zaka danka amanar addinin ka zuwa gare shi.
Kamar yadda kuɗinka, idan kana da kuɗi masu yawa, ba ka ɗaukan wannan kuɗin ka ba ma wanda bai da amana ya aje maka. Ba ka ɗaukan amananka da yake da muhimmanci ka ba mu wanda bai da amana ya aje maka. To idan har abin duniya wannan ba za ka iya ba ma wanda bai da amana ba, to haka a harkar addininka wanda yake da alaka da shiga wutanka ko aljanna, da taɓewanka ko kuma dacewanka a lahira, ka duba waye zai jagorance ka a harkar addini. Za ga kowa yana fafutuka ya ja tashi jama'an ne. Wato malamai sun zama yanzu jama'a suke nema, ba wai suna neman a zo a gudu tare a tsira tare ba. To kowanne sai ga yana ta ƙoƙarin kare muradansa domin ya cimma abin da yake so ya cimmawa. To idan muka duba a nan a cikin kuma suratu, a cikin ayan Qur'ani inda Allah subhanahu wataala yake cewa walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbi'una minhum. Kaga a nan ana maganan duk idan abu ya rikice muku ku mai da shi zuwa ga malamai, wanda da za ku mayar da shi zuwa ga malamai abu ya rikice muku da addini, da kun gano hakikan lamarin da hallo akan abin. Sannan a aya ta gaba Allah ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakka yadda ka kafe akan abin da baka da ilimi, domin ji da gani da kuma zuciyarka a gaba ɗaya wato ainihin abin tambaya ne. Imam Malik ya faɗi wasu maganganu kan cewa wane ne ya kamata ya zama malamanka. Bari mu gani jawabin Imam Malik. Ya faɗa cewa la yu'khazul ilmu an arba, ba za a anshi ilimi ba daga mutane huɗu. La yu'khazul ilmu an arba, ba za a anshi ilimi ba daga mutane huɗu. Sannan sai ya ce na farko akwai safihun mu'linu safhahu, wato wanda yake wawa mai wauta, wanda yake bayyana wautansa. Mu'linu safh, mai bayyana wauta, ba za a anshi ilimi a hannunsa ba. Yanzu kamar irin Abdul Jabbar da yake ta tambele kan abin da ya shafi harkar ilimi da sauransu da maganganu dai wanda zaka samu kazantattun maganganu ne, rashin ladabi ne. Wani lokaci ma ko mashayi bai kamata ya faɗi wayannan maganganun kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wai garin fassara da danga nuna kiyayya zuwa ga wasu, ka ringa dangana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mugayen lafuza, mugayen maganganu wanda za ka samu duka rashin tarbiyya ne kan irin wa'annan abubuwa. To kaga a nan wajen aka ce ba za ka anshi ilimi a wajen wanda yake wawa ne ba, mai wauta kuma mai bayyana wautansa. Wannan haramun ne ka anshi ilimin a wajensa, in ji Imam Malik. Sannan abu na huɗu, wa sahibu hawa yad'u ilaihi, da mai bin son ransa, wanda yake kira kuma zuwa ga son ransa. Kai ka san abin da yake so ya tara ko akai son rai ne. In an tambaye shi ma daliluka fi kitabillahi wa sunnati rasulihi, sai ka ka ga ba dalili, sai dai ka maka misalai, ce ai misali kaman kaza da kaza da kaza da kaza. Bai da dalili cikakke wanda zai tabbatar maka da cewa abin nan da yake ƙoƙarin dora ka akai daidai ne. Ma'ana ƙoƙarin ke dora ka akan san ranka, san ransa. To idan muka duba wannan gaba ɗaya, to shine zai tabbatar da mu kan in dai za mu tsira. Kuma wallahi ina gaya muku, maganan nan ba da ake wajen bin malamai fa a duniya ne kaɗai fa za ka iya gyarawa. In ka je lahira ba safa sauran gyara. Idan kun je lahira, Allah ya ba mu labarin abin da zai faru. Allah ya ba mu labarin abin da zai faru. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa yawma yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan kalila laqad adallani an dhikr ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Idan ka duba a nan wajen, kaga duka ana magana akan wani yabi wani ne. Idan muka zo cikin suratu Daha, za mu ga Allah subhanahu wataala ya yi magana akan abin da ya shafi wato ainihin Annabi Musa da ya tashi akan abin da ya shafi tashin kiyama, sai ce inna sa'ata atiyatun la raiba fiha akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasa. Sai ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Kaga a nan ya kawo magana, sai ke cewa inna sa'ata atiyatun, lalle kiyama tana nan zuwa, akadu ukfiha, wanda in za zai yi ni Allah in ɓoye ma kaina, Allah ke ne ke mana, inda Allah zai yi ɓoye ma kanshi ranan kiyama zai iya boyewa. Akadu ukfiha, na kusa ya zaman to in ɓoye ma kaina, amma ba zai yi ba saboda Allah mai ilimi ne. Litujza kullu nafsin bima tas'a, saboda a sakan kama rai abin da za ta aikata. Sai ce fala yasuddannaka anha, kar ka yadda wani mara tarbiyya, wala yasuddan maka anha man la yu'minu biha, wanda bai imani da ita bai kange ka daga imani da ranar kiyaman nan.
Wata ba'a hawahu, ya bi san ransa, fatar da kuma ya riga ya hallaka. To idan fatar da za ka hallaka. To idan muka duba, kaga a nan wajen ya ce fala yasuddannaka anha, kakka yadda wani ya kange ka daga kiyama. Kaga a nan ashe akwai wanda yana iya zuwa ya kange ka. Eh, yanzu kamar cikin Suratul Ahzab Allah ya ƙara bayani dangane da wannan mas'alar. Allah ya ƙara bayani dangane da wannan mas'alar. Yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ya laitana inna, wato ainihin wa yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu inna ata'ana sadatana wa kubura'ana fa adalluna sabila. Sai su ce rabbana atihim da'ifaini min al'azab, sai ce wal anhum la'anan kabira. Ranar da za a kifa fuskan mutane, kaga a nan tsakanin mabiya ne, manyan malamai da wanda suka batar da su da wanda aka batar. Kaga babu sauran gyara. Kaka je ka ce ranar kiyama wallahi malam wane ne, ni ne ya ce shi ya ce in bi shi kuma na bi shi, Allah ba laifi na ba ne, laifin shi ne. Ba ruwan Allah da wannan, saboda tun a nan duniya an gaya maka malaman da ya kamata ka bi. Domin gashi za a kifa fuskan su a wuta suna cewa qalu ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Kai can mu ina na ma da mu Allah biyayya da manzon Allah. Wa qalu inna ata'ana sadatana, sai su ce ai mi biyayya ga shugabanninmu wa kubura'ana da manyan malamanmu, fa adalluna sabila, suka batar da mu hanya madaidaiciya. Rabbana atihim dha'ifaini, ya Allah ka ninka ba su ninkin ba ninkin azaba sama da azaba da zaka mana. Rabbana atihim dha'ifaini min al'azabi wal anhum, kama ka tsine wa malaman nan la'anan kabira, tsinuwa mai girma. Kaga a nan mabiya ne ke wannan maganganun. Haka nan ka koma cikin Suratul Saba'i. Kaga Suratul Saba'i, wa qala alladhina kafaru la nu'minu bi hadha alquran wala bil ladhi bayna yadayhi, lan nu'mina bi hadha alquran wala bil ladhi bayna yadayhi. Sai Allah ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl yaqulu allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minuna wa qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimina. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahari id ta'muruna an nakfura billah wa naj'alu lahu andada. Sai Allah ce fa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. Kaga nan duka ana magana ne akan abin da ya shafi mabiya su bi wanda yake mutumin banza ne ko mutanen banza. Wato kai a matsayinka na ɗalibi, yanzu ka duba abin da ya faru da Jabbar da ɗalibansa. Tun daga nan za ku gane cewa lalle akwai hatsarin gaske, ta lahira ma ta fi girma. Ɗalibansa ne suke maganan cewa malam wane ya batar da mu, kaza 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 kaza. To ana ma ga Imam Malik ya magana akan cewa kar ka bi mai son zuciya da wanda yake kira zuwa ga son zuciyarsa. So da dama za ga mutane wasu saboda kin sunna sun san malamin su ba kan daidai ke ba, ko muƙabala aka yi an ƙure malamin nasu, amma wallahi za su ci gaba da bin sa, saboda wasu na ganin cewa abin kunya ne su ce sun fito sun yi tawaye ga malamin su, kuma sun san ƙarya yake. Sun gwammace kai su wuta da su dawo kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ga da ƙarfi da yaji sai an kare ɓannan da malami yake yadawa. Da ƙarfi da yaji za ga malamin su yayi kuskure, amma wai da ƙarfi da yaji shi kanshi yana ƙoƙari ya tabbatar da abin da ya faɗa daidai ne, kuma ya san wallahi ba daidai ba ne. Su ma suna so su kare malamin nasu. Shi yasa akan wannan kadiyar duk wani mutum da zai zo kan misali Farfeso Ibrahim Makari yana ta wani kumfin baki, wayyo ana so a ci mutuncin malamin mahasada ake mishi, yana limanci a Abuja. Ka je Abujan, ai ba Abujan muke, shi kadai ne limamin? Ba shi kadai ke jin sallah ba. Wasu duk sun yi zaton cewa wai shi limancin nan kaman wai shi ne kadai ke yi. Malamai ne da yawa suke limancin, shi ma kanshi bai zama fa ka san abin da ake kira majazi da haƙiƙi. To limami ne na majazi, ba haƙiƙi ba ne. Ma'ana ba limami ne standard imam wanda shi ma yanzu dubbin kafa yake, yanzu ma ya zama overall a wajen, amma malamai ne da yawa a wajen. Wannan juma'in ya ja sallah, wancan wani juma'an ba shi zai ja sallah ba. Illa iyaka shi dai yana tadris ne yanzu a haka a masallacin. Tsaka yadda wani zai zo yana da mutane hankali, hasada ake mashi, wa mutuwa ya tashi Makari, ga sunan suna ta turo zage ta inbox, kaza kaza, malam kai tsinuwa waye oho. Ni ban ma budewa saboda dan tsaya ina karanta maganganun ka na rashin ladabi da rashin hankali, gwara in ci gaba da karatun Qur'ani ko zikiri akan me zan bata minti 1 ko 2 ina karanta abin da ka turo min. Eh, ka turo bayani ba kana so in karanta, in karanta me?
In bata minti 1 ko 2 da in bata minti 1 a kanka akan shirmanka, ai gwara in koma in zauna in ta zikirin Qur'ani. Shi za ka wayanda suke ta turo sakonnin nan, wallahi sakonnin ku gaba ɗaya bana karantawa. Inda ma za ku taimaki kanku ku daina turowa da yafi muku. Masu comment da suke ta waye kuma ku ta yi, banda lokacin karantawa. Karatu na sani. Karatu na sani. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka mai bin son zuciya. Shi yasa za mu ga cikin Qur'ani shi yanzu Makari ya je cikin shafukansa yana ta ƙoƙarin kare kansa. Ya yi rubutu ya ce ba a fahimce shi ba ne, ga bambancin kaza. Ka fito fili kai bidiyo. Baƙin girman kai shi ke damunsa. Akwai girman kai. Wato shi yanzu ya fi ƙarfin ya fito ya ce kaza ya kaza da kaza kaza. Ita wannan mu mun sani. Kuma wallahi yana fitowa yana shiga wannan sahar, wallahi zai gane bai da wayo, sai tsaraicinsa ya bayyana. Da zara ya shigo wannan sahar ya ce wa zai fito yi mu faɗa ya faɗa, wallahi sai an gane ko shi waye. Amma ba zai iya ba saboda kasancewa yana tsoron ka asirinsa ya tonu. Dan idan yana yawan maganganu irin haka za a gane cewa me mustawar tasa, yawan mustawan nashi a gidan zauren karatu. To a nan kaga Imam Malik ya faɗa haka. A cikin Qur'ani kuma za mu koma inda yi bagani akan son zuciya, inda Allah ya gargaɗi annabi wato ainihin Dawuda, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq, sai ce wala tattabi al hawa fa yudullaka an sabilillah innal ladzina yudilluna an sabilillah, sai ce ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Yace ya kai Dawuda, lalle mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi al hawa, kaka bi son rai. Innal ladzina wato ainihin innal ladzina yadulluna an sabilillah, Allah yake cewa la tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah, kakka bi son rai zai bata da kai daga hanyar Allah. In dai kana bin san rai, kamar yadda Allah ya ce sai asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakiduhu sabila. Wayannan su ne Allah yake magana akai. To idan muka duba duka wannan, wato duka ana magana ne akan haka. To idan muka koma magana Imam Malik ta biyu, sai ke cewa sahibu hawa yad'u ilaihi wa rajulun ma'rufun bil kadhib fi ahadisin nas wa in kana la yakzibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da mutumin da aka san makaryaci ne, yana yawan ƙarya, idan zai magana akan mutane sai ya musu ƙarya, ko da kuwa bai ma manzan Allah ƙarya, amma idan an san makaryaci ne yana yawan in zai magana bai adalci tsakanin mutane, kamar makari kenan. Ku ya haƙuri, yana faɗin gaskiya ne. Kamar Farfesa Makari, idan zai magana baya adalci tsakanin mutane. Idan zai magana baya adalci tsakanin mutane, musamman akan abin da ya shafi janibi na wanda ya san ba ɗari kasu ɗaya ba. To irin su ne ake magana akai. Idan zai magana bai ku irin waɗannan ba su za ku riƙe a matsayin malami ba, za ku janye kanku ne daga kansu ko daga sauraron su ko daga ɗaukan su a matsayin manyan malaman da za su shirya da ku zuwa ga hanya madaidaiciya. Domin da zaran zai magana sai kaga sarra ya shiga ciki. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su gane. To shine mutumin da aka san yana yawan yin ƙarya, idan zai mutane magana baya adalci. To ko da ko bi mai manzon Allah ƙarya, ka ku ɗauke shi a matsayin malami, don wata rana akan wani ɗin, kamar yadda Allah ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku kuma suke ku kai ma mutane adalci, ku yi adalci shine kusa da tsoron Allah. To irin wayannan idan hakan wata wato hamiyya ta ɗebe su, to za ka samu cewa za su iya ma manzon Allah ƙarya domin su ɓata ma wani ko kuma su cimma wata maradi akan wani. Za su iya yi. Sai sa Malik ya ce kar a fara, in ji Imam Malik. Sannan da ya kawo na ƙarshe shine wa rajulun lahu fadlun wa salah la ya'rifu ma yuhaddith bihi. Da mutumin da yana da falala da amma duk abin da bai faɗa bai lu'akari da abin da yake yawan magana akai, shi ma wannan ku nisance shi ko da malami ne. To wannan yana daga cikin nasihu na waye malaminka. Ka koma ka duba malaminka da kyau idan mai san rai ne. Ban ce ka daina sauraron malamai ba, amma ni ina ba da shawara, ni ko karatun kowane malami ina saurara, sai dai zan zauna in duba maganganunka, ko kai ahlus sunna ne, idan kai magana da san rai ne zan aji inda maganarka take san rai ne, in ɗauki abin da yake ba san rai ba ne. Yanzu kamar Farfesa Makari, magana na adalci, rubuce-rubucen da Farfesa Makari yake akwai inda nake amfana da shi ƙwarai cikin maganganunsa na hikima.
Cikin maganganunsa na hikima ni na sani yana da alheri. Ba za mu condemn ɗinsa gaba ɗaya ba. Kuma in Allah ya da zan zo zan sake yin karatu, kuma ba dan wai in yaba mu wai wasu su yaba mu ba, a'a, saboda nuna adalcin mu ta Ahlus sunna, saboda a gane cewa mu Ahlus sunna ba su adalci ne. Kuma Allah ya da ina samu lokaci, ko zuwa gobe ne ko zuwa anjima, idan na zakulo wasu maganganun nasa ni da na san na amfani da shi, zan zo in karanta kuma in ce ni na amfani da Makara a daidai wannan magana. Kaga daga nan kuma sai kowa ya gane mu ba ma wannan hamiya din ta jahiliya, hamiyatul jahiliyatul ula, ba ma yin shi. Duk inda mutum ya ko shakka babu maganganun Makari zaka samu a wasu sha'ani na abin da ya shafi mu'amalat, banda a babin aqida bai da adalci, amma a babin mu'amalat, abin da ya shafi mu'amala da abin da ya dan shafi dan gyaran zuciya, akwai maganganun da zaka samu Makari yana yin su wanda zaka samu a matsayinka na musulmi zaka tasirantu da su, zaka amfani da su. Wanda in Allah ya da in ban manta ba, ƴan uwa ku biyo da zan zo da wasu maganganun akan Farfesa Ibrahim Makari, insha Allah, insha Allah. Saboda haka ba wai ina condemning ɗinsa duka ba ne, a'a, inda ya kuskure ne nake condemning nasa, akwai inda yayi daidan zan zo da su. Insha Allah ku bi ni bashi, zan zo da inda ni na san na amfana da Ibrahim, Dr. Ibrahim Makari akan rubuce-rubucen su na wanda yake ta hikimomi zaka samu yana yin su, wanda in an zo kai ka san cewa a cikin nan akwai darasi. Wannan kawai shine. Jama'a, ba ɗaukar lokaci zan yi ba, insha Allah anan zan tsaya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi da ku baki ɗaya. Abin da kuskure Allah ya fi mu ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.